Tun a wancan lokaci kafin ma zuwan Izala, dama akwai musulunci, kuma 'yan Tijjaniya da Ƙadiriya suna suke musulunci, su yi sallah, su yi azumi. Kusan duk wanda ya zo ya fahimci sunna ta dalilin da'awar Izala, to daga ɗariƙa ya fito. Sannan kuma ba yanda za a yi su yi wani alkhairi ya zama aji a bakinka ka yaba, sai dai in sun yi kuskure ka faɗa tare da 'yan uwanka ne musulmai. Wannan ba daidai ba ne. Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan ka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu za mu tattauna game da jawaban da ɗaya daga cikin malaman ɗariƙa na Ghana yayi akan wato ko tafiyar da'awa ta Izala ɓangaren sunna da ɓangaren ɗariƙa. Bidiyon ya ɗan kwan biyu yana yawo, kuma wala Allah wasu fitintunu da suka taso a yanzu yasa aka ƙara ɗago bidiyo ɗin. Malamin ɗariƙa ne, amma yana sukar ƴan uwansa ƴan ɗariƙa, yana faɗin wasu kalamai a kansu, yana zargin su tare da yaban ɓangaren Izala wajen jajircewa kan karantar da mutane aƙida lafiyayya game da yaƙi da bidi'o'i da ƙagaggun abubuwa, har ta kai ga sun ci nasara. A cewa sama addini sun ci nasarar yaɗa addini sosai, 'yan Izala, 'yan Ahlus Sunna da suka zo daga Saudiya. Yana dai faɗin wasu kalamai waɗanda suke ishara da wato yabansa da jinjina wanda yake wa ɓangaren da'awar wato Izala Salafiya a wajen wato assasa tauhidi da yaƙi da bid'o'i. Kamar yadda ya kira 'yan uwansa 'yan ɗariƙa, ya kamata su tashi su yaƙi hululi. Alhulul wato bil jumla yana magana kan su tashi su yaƙi aƙidar komai Allah ne wacce ta ɓullo daga cikin su. Yana ganin cewa idan suka aikin da ke gaban su na su yaƙi da wannan abun, in suka tsaya suka yi wannan yaƙi da wannan abun, wala Allah za su yi wa addini aikin da ya fi na 'yan Izala. Wala Allah wannan shine abin da yake nufi, kamar da za ku ji a cikin jawaban malam. Ba tare bata lokaci ba, bari in sanya muku jawabansa, daga bisani sai mu yi ƙarin bayani akai kamar yadda muka saba.
Malamai Ahlus Sunna da suka fito Saudiya suka zo, wallahi wallahi sun contribute cikin ababen bid'a da yawa daga cikin musuluncin Ghana da ko ina. Amma ta wani hanya? Saboda jihadi suka yi, sun raba juna ne, suna wa'azi kan abu guda, kowa ya zo kan abin yake a ta. In dai bid'a ne, in dai wani abu ne da Allah bai yarda da shi ba, su dukkan su za su attack wannan abin gari gari, the whole Ghana. Abubuwa da yawa wayanda malaman darika tun ta ba mu iya mun hana shi ba, kuma a shari'a a musulunci bai dace ba. Maluma Ahlus Sunna su suka zo suka yi maganin wannan abin. Mu duba da irin hanyar da suka bi suka hana wasu abubuwa da yawa, suka taimaka, contribution da suka bayar a musulunci. Sun zo sun hana bidiyoyi da yawa, sun hana al'adu da yawa, sun sa rai Samaru na ya ta yara sun riƙa ibada, suna yi. Ahli Sunna sun ba da wannan contribution. Ba don sun zama mu da su ba mu ra'ayi ba, abin da suka yi na alheri mu ki faɗi ba. Mu ko mu doki statistics su, mu yaki fana'u cikin dariƙar Tijaniya, wallahi za mu iya. Abinda malaman sunna suka yaka na al'ada da bidi'o'i, sharrin shi bai kai fana'u ba. Namu ya fi sharri har wurin Allah. Mr. Fuad, Da yawa 'yan Tijaniya ba su sallah.
Na'am, Imam. Subhanallah.
In kaga su yi sallah, cikin mutane ne. Wallahi tallahi.
To duk wanda ya saurari waɗannan jawabai da malam yayi da buɗaɗɗiyar zuciya da ikhlasi zai fahimci cewa a zahiri malam ya nufaci gaskiya. Wani kuskure ne babba da ake tafka a cikin tafiyar ɗariƙar Tijjaniya yake gyara musu. Kuma yabo ne babba yayi ga ɓangaren Ahlus Sunna game da jajircewar da suka yi da ƙoƙarin da suka yi wajen karantar da mutane sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam game da yaƙi da bid'o'i tare da yaɗa aƙidar tauhidi. Muna cikin wata ƙasa da bokaye da 'yan bori da 'yan tsubbu suka yawa a cikinmu. Surkulle aka wayi gari wasu da sunan addini mutum zai zauna a riƙa kiransa da sunan Allah. Duk an yi a cikin ƙasar nan tamu. Akwai wanda wani mala'ika Jibril, wani Mika'il, wani sunan Allah. Duk an yi wannan kwabar. Albarkacin da'awar sunna da malaman Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna Suka tsaya daga farko da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, irin su Sheikh Aminu Din Abubakar, har zuwa ɗalibansu wanda suka asasa wannan ƙungiya, aka yaƙi da waɗannan abubuwa, aka kafa tauhidi, aka yaɗa shi a cikin al'umma. Sai dai ba fa cewa aka yan ɗariƙa ba sa koyar da tauhidi ba, a'a, suna koyar da wani janibi, suna sakaci a wani janibi. Misali, tun a wancan lokaci kafin ma zuwan Izala, dama akwai musulunci, kuma yan Tijjaniya da Ƙadiriya suna suke musulunci, su yi sallah, su yi azumi. Kusan duk wanda ya zo ya fahimci sunna ta dalilin da'awar Izala, to daga ɗariƙa ya fito. In ko ba haka ba, to in mahaihuwarsa aka yi a cikin tafiyar sunna, to mahaifinsa shi da daga ɗariƙa ya fito. To kuskuren, suna karantar da, suna yaƙi da wani ɓangare na bid'a banda wani ɓangare. Akwai wanda suke faɗa da wani ɓangare na wasu bid'o'i. Da jimawa na ji wani malamin ɗariƙa da aka binciko tsohon ƙasar ɗinsa yana faɗa da bid'o'in jana'iza, kuma ɗan ɗariƙa ne. Da kunne na ji wani malamin ɗariƙa yana faɗa da wasu bid'o'i da ake yi a makabarta. To kaga kenan sukan yi faɗa da wani ɓangare na bid'o'i waɗanda suka shafi aiki, amma bid'o'in da suka shafi aƙida galibi ba su fiye faɗa da su ba. To sun yi ƙoƙari, amma sun yi sakaci. Abin da shafi tauhidi, za mu ga cewa suna koya mutane tauhidin rububiyya, ba mai kashewa sai Allah, ba mai rayawa sai Allah, in ka samu shine, in ya hana shi ne. Amma ta janibin uluhiyya, ma'ana haƙƙin Allah, abin da shafi kiran Allah shi shi kadai, dogaro da Allah shi kadai, duk bala'in da ya same ka shi zaka kira, wato abin da ya shafi janibin tauhidul uluhiyya, baya bawa ya kadaita Allah da ayyukansa, an samu sakaci daga ɓangaren malaman ɗariƙa nan. Kuskuren ya samo asali ne daga tawassuli da al-istighatha. Mutum zai faɗi, maimakon ya kira Allah sai ya kira shehu. Musiba za ta faɗa ma, sai ka riƙa kiran shehu. Wannan ya taimaka wajen buɗe ƙofar shirka cikin al'umma. Waccan aqida ta wahdatul wujud akwai ta a cikin sufaye, aqidar komai Allah ne da al-hulul wal ittihad, cewa da bawa da Allah sun zama ɗaya, wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Duka suna nan a rubuce a littafai, kuma wasu suna ɗaukowa su karanta, amma aka samu sakaci daga ɓangaren malaman ɗariƙa, ba su yi musu rudud tun kafin ma zuwan Izala ba, tare da ana yi. Da Izala ta zo ta bankaɗo, ta fare musu raddi, sai abin ya zama rigima. Wani lokacin su ce ƙarya aka yi musu, wani lokacin su karɓa su ce amma ba a gane me ake nufi ba. Yau da gobe dai har su ɗan anti suka fito suke yin abin a fili. Ai wannan duk kuskure ne. To jawaban da malam yayi a yanzu suna haska maka hakikanin abin da da yake a cikin duhu a gare ka a cikin wannan tafiya. Abubuwa ne ga sunan na bid'o'i da wasu abubuwa da sun shafi nau'i na shirka aka shigo da su ake yi a cikin ɗariƙa. Abin takaici, mabiya ɗariƙa ba su tsaya tsayin daka wajen yaƙi da waɗannan abubuwan yadda ya kamata ba. Sai sharri ya game al'umma, fatuntunu suka yawaita. Izala suka zo suka yi faɗa da wannan abun hakikanin sa. Wannan shine asalin sabanin ɗariƙar Izala da ɓangaren sunna da ɗariƙa. To abin da yasa ne wannan magana na kawo wannan, saboda akwai da yawa daga cikin 'yan ɗariƙu waɗanda suke yaɗa bidiyon Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna, saboda yana sukar janibin wasu daga cikin 'yan uwayen Ahlus Sunna waɗanda a manhajinsu na da'awa akwai kuskure. Za ka yi magana kan ɗan ɗariƙa, ba za ka yi faɗi alkhairi ba, kullum kuskuren kake nema. Wannan shine abin da yake damun Malam Ibrahim Aliyu Kaduna. Akwai alkhairi, ba wanda ba shi da alheri ba shi da kuskure. Kuskure ya zama kuskuren kawai kake bi kake suka, wannan ba daidai ba ne ba. Sannan kuma ba yanda za a yi su yi wani alkhairi ya zama aji a bakinka ka yaba, sai dai in sun yi kuskure ka faɗa tare da ƴan uwanka ne musulmai. Wannan ba daidai ba ne. Wannan shine abin da malam ya fahimta. Sannan malam baya goyon bayan lokacin da kake martani ga wani ɗan ɗariƙa ka kafirta shi ko ka faɗa cikin mutuncinsa, kai amfani da uslubi mai kyau. Allah na ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Kai kira zuwa ga ubangijinka da hikima da wa'azi mai kyau. Hatta kiristoci Allah ce mai wajadilhum billati hi ahsan wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hi ahsan. Da dalilai da yawa da za a iya kawowa, kazalika kuntum min qablu famanna Allahu alaikum. Almuhim, malam yana faɗa da irin wancan usluban zafi wanda ya wuce ka'ida. Abin da ya shafi raddi, wala Allah kuskuren malam da ni na fahimta daga ɓangare na shine tafiyarsa akan cewar ba za a yi raddi kwata-kwata ba. Duk da ke ban ji ya ce kwata-kwata ba, amma dai yana baya goyon bayan raddi kai tsaye. Yana sukar a ce a shagaltu da raddi. Yana ganin za a fahimci gaskiya ne ta hanyar karantarwa, ilmantarwa, kyawawan ɗabi'u, ka aikata sunnar aikace. Kada kana da awar sunna a je ka kana martani ga wani, amma kuma in an zo babin aiki baka aiki da sunna ɗin. Dan ɗariƙa ya ga cewa yanda kake faɗin sunna a baki, to kuma aikace kana ɗabbaka ta. Kada mu'amala ka ta zama sayyi'a, mu'amala ka ta zama mai kyau. Wannan shine dalilin da yasa yake waccan da'awa. Amma kuma kuskuren Shine kamar malam ya karkata ga cewa ba za a yi raddi ba. Ni ma ba na goyon bayan fahimtar cewa ba za a yi raddi kwata-kwata ba. Ni ina ɗaya daga cikin arbabin radd a wannan ƙasar tamu ta Hausa. Ina cikin masu ɗauke da tutar raddi. Duk wanda zai ce ni a ɓangare na ban wasu hidimta sunna wajen raddi ba, bai san da ba wala Allah ko kuma bai adalci ba. Tun kan in fara a bidiyo ina da rudud sanannu an rubutu ga 'yan Shi'a da 'yan ɗariƙa. Shirye-shirye na a shafin Sheikh Asadus Sunnah da shafin Sarki Zaki sanannu ne. Me yasa ne taraju'i daga ƙarshe na kame hannuna? Na tsaya na yi nazari bayan shawarwari da na samu daga 'yan uwa, sai na fahimci wani abu wanda shine abin da na fahimta din koma kan wannan shine wasatiya a cikin wannan al'amari. Kada a ce ba za a yi wa 'yan ɗariƙa ko waɗanda suka saba fahimtar ka raddi ba, kamar ba za ka ce 'yan ɗariƙa su ba kada su yi raddi ba. Amma abin da ba a so a ɗauko wani salo na cin mutuncin juna ko a shiga wani fage da zai zama na cewa shi can ɓangaren ɗan izala kawai mambarinsa na raddi ne, in dai ba raddi ba ba za a ji shi ba. Shi nan ɓangaren ɗan ɗariƙa ba shi da mambari in ba na raddi ba, ba za a ji shi ba in ba raddi zai ba. Sai zama awam za su ɗauka addinin cin mutuncin juna ne, ba gaskiya ake so a gane ba. Ɗaya kenan. Na biyu, awam masu tasowa za a tarbiyyantar da su akan me? Bibiyar shubuhohi. Abu na uku, za a janyo wa malamai asarar lokaci. Ta iya wani dama aƙida sa gurɓatacciya ce, babu abin da zai koyi na aƙida lafiyayya. Ya kafa mambari banda faɗa mutuncin wannan, faɗa mutuncin wancan, ba abin da yake. Kai kuma dan Ahlus sunna ka zo ka kafa mambari, kai ma ka daina duk wani abu da ya kamata kai ka zama haka, to kaga ka koma irin sa kenan. Yanda ba shi da aƙida lafiya da zai karanta, kai ma ka tafi akan irin tsarin sa, ko kuma ba shi da aikin yi, kai ma ka zama irin sa. To ni a wajena akwai kuskure mutum ya zama mambarinsa da'iman na raddi ne, shi yasa ne taraju'i. Ko a yau duk mai bibiya ta zai tarar idan maslaha ta kira nakan yi raddi, idan maslaha ta kira, buƙata ta kira, nakan yi raddi, nakan yi martani, nakan yi nasiha buɗaɗɗiya ga wanda nake ganin ya cancanci masa nasiha. To wannan shine matsayata akai. Bana tare da Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna akan fahimtar ba za a yi raddi kwata-kwata ba. Bana tare da wanda ya ɗauki raddi a matsayin manhajinsa da'ima. Kowane kare da kura, kowane shashasha in yi magana sai a ce za a tanka masa. Hakan zai shahara wanda bai cancanta ya shahara ba, wanda bai isa ba shi ma sai zo ya suka a yanar gizo, kana gani ka ce za ka yi masa raddi, shikenan sai a mai da kai shashasha, kowa ya riƙa tsokanar ka. Sannan na yi itibari da wasu daga cikin manya-manya daga cikin malaman na sunna, irin su Dr. Muhammadu Thani, Dr. Bashir Aliyu Umar, Dr. Abubakar Sani Birnin Kudu, Dr. Muslim wanda shi dama aqida ya karanta, irin su Malam Abubakar Sani Birnin Kudu, duk aqida suka karanta, suke karantarwa dare da rana. Haka dattijai irin su Sheikh Bello Yabo daga cikin manyan malamanmu. Duka waɗannan malaman ba wanda zaka ce baya raddi idan maslaha ta kira, amma ba mambari suka tsayar ya zama da'iman mambarin raddi ba ne ba. Kowa kana iya kulawa, kuma ya zama iya wannan abin shi ka shagala da shi, to mutane za su mai da kai sakarai, za kuma a shagaltar da kai daga karantar da ɗaliban ka sunna. Wannan ita ce fahimta ta. Ba laifi a raddi idan maslaha ta taso, ba kuma kowace irin shubha za a ɗauka a ce za a yi wa martani ba. Akwai shubha da ta isa a yi mata martani, ko shubha da hankali ma isa yi alƙalanci a kanta. Saboda haka nake kira ga kowane ɓangare su lura da kuskuren da yake cikin su. Za ga wani lokacin daga ɓangaren izala suna forwarding ɗin wannan bidiyon na wannan malamin saboda ya musu daɗi. Ɓangaren ɗariƙa suna forwarding ɗin wancan bidiyon na Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna saboda ya musu daɗi. Kaga gaba ɗaya akwai son zuciya. Daidai da adalci shine in mutum ya faɗa ma gaskiya, ko ba tafiyar kuɗi ba, ka ɗauka, ko da Kirista ne balle musulmi. Idan ya yi kuskure inda ya kuskure wajen faɗin gaskiyar, ban masa abinsa. Amma kada ya zama na cewa wanda ya yi muwafaƙa da ka za ka yaɗa maganarsa ko da kun saba aƙida shine manhajinka. Allah ya samu dace. Wannan shine matsayata game da wannan batu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya mana tawfiki. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.